أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan babbar headquarter ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, Bega Junction, Utako, Abuja. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 25 ga watan 4, shekara ta 2022. Kamar yadda muka saba taimakon marayu, a takbir. Har yanzu bayin Allah ba su daina kawo gudunmuwar marayu ba. Allah ya saka musu da alkhairi. A yau ma akwai Muhammad Zarumi. Muhammad Zarumi ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 15,000. Akwai wata Bilkisu Isa Dodo. Malama Bilkis Isa Dodo ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Mansur A. Abdulhamid ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Allah ka yi wa zuri'arsu albarka. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Akwai Fatima Haruna. Fatima Haruna ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarta albarka, ka yi wa zuri'arta albarka. Iyayenta in suna raye, Allah ka musu albarka. In sun riga mu, Allah muna roƙonka ka wuce da su aljannar Firdausi. Daga nan akwai Maryam Omotola. Maryam Omotola ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 43,210. Allah ya saka wa Maryam Omotola da alkhairi. Omotola in yana raye shi ma Allah ya saka mashi. In ya riga mu, Allah ya lulluɓe shi da rahama. Da mu da ita, Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna Firdausi ran tashin alkiyama. Daga nan akwai Maryam Bello.
Ita ma Maryam Bello ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Akwai Nana Ibrahim Kabiru, a Nura Ibrahim Kabiru. Nura Ibrahim Kabiru shi ma ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi dukiyar su albarka. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama makomar mu baki ɗaya. Akwai Halima Laraba Abbas. Halima Laraba Abbas ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi dukiyar ta albarka. Allah ka tsare ta daga dukkan aboki ka ta da dukkan alkhairi. To daga nan akwai Muhammad Muhammad. Muhammad Muhammad. Double Muhammadu kenan. Muhammad Muhammad ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Ya Allah ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Ya Allah, muna roƙonka da mu da shi ka azurta mu da maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Daga Muhammad Muhammad akwai Hajiya Samira. Hajiya Samira. Hajiya Samira ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka duke ta albarka. Allah ka tsare ta da kowace irin fitinar duniya. Idan mijinta yana da rai, Allah ka masa albarka. In babanta yana da rai, Allah ka masa albarka. In sun riga mu, Allah ka lulluɓe kabarinsu da rahama. Sai wasu bayin Allah da taro da sisi sun haɗa marayu gudunmuwar naira 130,000. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Masu miƙowa nan masallaci sun ba marayu gudunmuwar naira 14,830. Su ma muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya wa dukiyarsu albarka. Allah ya azurta su da tsayuwa kan sunna. Abinda yau ma aka tara wa marayu naira 400,700 da naira 478,210. 478,210. Bayan Allah, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Wannan abu yana da ban sha'awa. Duk da an yi bikin ƙaddamar da wannan gudunmawa ga marayu, amma bayan Allah ba su gushe ba suna aiko tallafi wa marayu. Marayu nan duk shekara ƙaruwa suke. Allah ka ba mu ikon tallafa musu. Allah ka sa a sanadiyyar mu maraya ya ji sanyi a zuciyar shi. Idan Allah ya shirya zai dunkulo wani bala'i ya jeho mutanen duniya, in ya ga ana taimakon maraya, ana ciyar da shi, ana sa maraya dariya, ana shafa kansa, Allah sai ya fasa turo bala'i, sai canja bala'in ya koma rahama. Ya Allah ka sa muna cikin waɗanda za a yi wa shimfiɗa da darduma aljanna a cikin kaburburansu. Akawun ɗin marayu. Suna akawun JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation Abuja. Banki Jaiz Bank. Number account 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Allah ya taimaka. Na'am, ana rama, ina muka kwana?
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به، فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Jiya mun ji wannan aya farkonta Allah madaukin sarki ya ce shi halicce mu daga rai guda ɗaya, ran Annabi Adam alaihi salam. Waja'ala minha zawjaha, daga ran kuma ya samar wa ran abokiyar zamarta, matarta. Shine aka cire haƙarƙarin, ƙashin haƙarƙarin Annabi Adam, aka halicci Hawa da shi. Allah ya ce ya yi haka liyaskuna ilaiha, domin ya samu natsuwa zuwa gare ta.
Muka ce mata an halice su da karkataccen haƙarƙari, sai an hada da haƙuri. Idan an goyi amarya, kowa zo sai ya ce masa sai haƙuri, abin sai haƙuri. Wannan ma ya zo sai ya ce sai haƙuri. Shi an a lokacin mamaki yake, bai gane sai haƙuri ba. Yarinyar da yake so kamar ya faɗa rijiya, Allah ya taimake shi ya yi nasara, duk abokan da suka kara ya kai su ƙasa, ya jefa ya cafke. Maimakon a masa congratulations sai a zo ana magana haƙuri. To haƙuri da me? Haƙuri da cin nasara. Kana faɗa yana kallon ka haka, abin ba sai haƙuri. Ce to haka ne ko? Za ka san haka ne kuwa. Hausa suka ce zo mu zauna zo mu saba. Yau da gobe, yau da gobe, sai ka fara ganin abubuwan da ake so kai haƙuri a kai. In budurwa ce kamar tun da wuri za ka fara ganin su, ba sai an daɗe ba. Malamai suka ce in ka auri budurwa to za ka yi haƙuri da abubuwa guda uku. Guda nawa? Guda uku. Abu na farko, za ka yi haƙuri da ita ba ta iya magana ba. Ita taɗi ta iya, amma ba ta iya mai ba, ba ta iya magana ba. Sai ka zo kana ba ta labari, ka daddage, ka ta karkare, kana ba ta labari, kana jaddadawa, sai ka kai ƙarshe ta ce dakata dakata, ka ce wallahi tallahi. Nan take za ka ji gwiwarka ta yi sanyi. To kar ka fushi, ka ce ban gane in ce wallahi tallahi ba, ai ni mijinki ne. A ƙa'ida kuma miji ko zai yi ƙarya a duniya ba zai yi wa matarsa ba. Duk sanda kika ji na gaya miki magana, kamin na gaya miki sai da na tabbatar gaskiya ce. Dan a matsayina na mijinki dole in gaya miki gaskiya. Ai na kuskura na miki ƙarya sau ɗaya kika gano, kwarjini na da daraja ta zai faɗi, saboda haka ba zai yi na gaya miki ƙarya ba. Duk abin da na faɗa gaskiya zan gaya miki. Ta ce to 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 to, na fahimta. Magana ta mutu ko bata mutu ba? To amma sai ka kasa haƙuri, tana cewa ka ce wallahi tallahi, in ce wallahi tallahi ban gane ba. To me kike nufi? Kina nufi in miki ƙarya ko me kike nufi? Ta ce to ƙarya kuma waye baya yi? To daga nan sai ka fusata, sai saurara ki ji, ban san rashin hankali da rashin mutunci, billahi lazi ba ke ba ko ubanki Alhaji Dan Asabe bai kai mishi ƙarya ba balan. Lamari ya lalace ko bai lalace ba? Lamari ya lalace. An gane karatu? A hankali a hankali za a gyara mata. Na biyu suka ce kai haƙuri da ita bata iya abinci ba. Bata iya? To ya sakandare ce aka sako ta ta dire gidanka. Abin da ta saba tana dafa shayi da indomi da yar taliya haka. In za ta dafa shinkafa ma gwangwani ɗaya ne kuma ta cinye kayanta, ta ji yayi daɗi. Ita ce malamar, ita ce ɗalibar, ita ta rubuta tambayar, ita ce examiner, ita ta yi makin ta ba kanta makin da ta ga dama. Yau an kawo ta inda mutum 18 suna jira ta gama abinci su ci. Sai an yi haƙuri. Ko a samu matsala ba ta gama kan lokaci ba, ko ta gama daɗin abincin bai yadda kake so ba, balle da iyayen suke da sakaci, ko kuma ta yi abincin ya yi daɗi amma wajen rabo a samu matsala. Ka samu manya-manyan zakaru ka kawo, an haɗa farfesu sai ta haɗa ma hadda kai da ƙafa. So sai ka haƙuri, sai hankali hankali za ta gane yadda ake. Mun samu abu nawa? Guda nawa muka ce? To shi na ukun ba za ku ji a bakina ba, wanda ya yi amarya budurwa zai gaya muku. Allah ka gafarta mana. Amma dai abin da nake so na ce mana, mata sai an yi haƙuri da su. Kuma ƙashin haƙarƙari wanda ya fi lankwashewa shine na sama. Na sama ya fi mai lankwashewa. A nan malamai suke fassara biyu. Fassara ta farko suka ce shi yasa Duk macen da aka ɗaga ta sama ta fi ba mijinta wahala. Macen da aka ɗaga ta sama, shi yasa za ka samu talaka yana zaune a Kaduna Road ko a Zuba ko a Kuje, mata ita za ta masa girki, ko a ƙauyensu. Haka ne? Wata sai ta surfa ta girka, in za ta je anguwa da ƙafa ta yi ta kokuwa da 'yan bos. In zai wanka haka za ta cika bokiti da ruwa ta ɗauka suna tangadi ta kai masa ina bayan gida, amma kuma tana masa biyayya. In ya yi ƙoƙari ya siya mata zani sau biyu a shekara. Sai ka zo nan Abuja ka samu mutum ya gina wa matarsa gida a Maitama, katafaren gida, ko a Sokoro ko Wuse 2 ko ta anguwa mai daraja. Ya ɗauka mata masu wanke-wanke, ya ɗauka mata masu dafa abinci, ya ɗauko masu wanke kayan yara, ya ɗauko masu shara da goge tayil da tarazo, ya ɗauko security masu gadi, ya ɗauko masu yi mata renon 'ya'yanta. Duk wannan albashi yake biyan su. Ya saya mata katuwar mota, ya ɗauka mata direba. In za ta je anguwa kwantawa za ta yi a tuƙa ta, ba ta kai masa ruwan wanka ba. Ko ita za ta yi wanka za ta samu shawa ne ta murɗa famfo ta yi mis na ruwan sanyi da zafi daga sararin samaniya ya rinka kwararo mata. Ya ɗinka mata super wax da Holland. Super wax ɗin ma sai ya samu exclusive, exclusive ɗin ma Sheraton, Sheraton ɗin ma embellish, embellish ɗin ma ta wannan watan. Amma in ka ga wahalar da take bashi, biyayya da take masa ba ta kai rabin biyayya da matan wancan talakan take mashi ba. Tsakaninku da Allah yana faruwa ko bai faruwa? Wannan da aka ɗaga ta sama sai ta fi lankwashewa, kamar yadda ƙashin haƙarƙari na sama shi ya fi me? Shi ya fi lankwashewa. Haka Allah ya yi ta. Imani da ilimi shi kaɗai yake gyara ta. In Allah ya sa ta samu imani da ilimi, ilimi kaɗai baya gyara ta. Karka ce ana sa ta a makaranta, sai ta je makaranta a koya mata arba'una hadis, kai kuma in ta zo gida ta maka arba'una tsiya. Sai an samu ilimi da me? Da imani, su kaɗai ke gyara ta. Allah ka azurta matanmu da ilimi da imani. Wasu malamai suka ce da aka ce ƙashin haƙarƙari na sama ya fi lankwashewa, ita ma mace haka take, samanta ya fi lankwashewa. Ina ne samanta? Shine harshenta. Shine me? Harshenta. Ba kowace mata ba ce miji ke kuɓuta daga harshenta. In ta haɗo wata magana da wata magana, ta haɗa ma da wani karin magana, in kai wasa sai ka yi sati baka manta ba. Shi yasa mace ana so ta yi taka tsantsan, ba kowace magana ake faɗa wa mai gida ba, sai an auna a sikeli kamin a gaya wa mai gida. Allah ka ba matanmu ikon sanin kalmomin da za su dinga faɗa wa mazajensu. Shine waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Yanzu Allah ya halicci Annabi Adam kuma ya halatta masa mata don ya samu natsuwa. Sai Allah ya ce falamma tagashaha, yayin da ya kusance ta. Menene ma'anar yayin da ya kusance ta? Yayin da ya kwanciyar aure tare da ita. Hamalat hamlan, sai ta ɗauki ciki. Hamlan khafifan, cikin mara nauyi, ƙaramin ciki. Yayin da mace take da sabon ciki ba ta jin nauyinsa, za ga tana ta harkoki da zirga-zirga kamar me? Kamar wacce ba ta da ciki. Shine hamalat hamlan khafifan. Da ta ɗauki cikin nan ƙaramin ciki, famarrat bihi, sai ta ci gaba da harkokinta da wannan ciki. To amma a kwana tashi yau da gobe, falamma asqalat, yayin da cikin ya nauyi, to ko mai ciki ta zama abin tausayi a wannan lokaci. Kafa ɗaya na duniya, Kafa ɗaya na lahira, ba san kafar da za ta ja wata ba. Shi yasa daga lokacin da ake so ka tausaya wa matarka, ake so ka gwada mata tausayi. Ana so ka gwada mata tausayi in ba ta da lafiya. Ana so ka gwada mata tausayi idan tana jinin al'ada. Ana so ka gwada mata tausayi idan tana da ciki. Ana so ka gwada mata tausayi idan tana shayarwa. Wannan duk lokaci ne da ake so tausayin da kake gwada wa matarka ya karu, saboda a daidai wa'annan lokatan tana buƙatar ƙarin kulawa na musamman. Yanzu tana da mai ciki, ciki ya girma, tana da buƙatar a kula da lafiyarta, a kula da abincin da za ta ci. Wato kamin ka samu ɗan Afirka mai matsala irin ɗan Afirka da wahala. Mu yanzu mace in tana da ciki, aka ce cikin ya girma, hanyar da za ka gane, za ka ga an fara sauke pickup ta itace. Da kaga an kawo pickup guda ta itace, shekara guda baka ga an sauke ba, kaga pickup ta yi fakin a ƙofar gidan mutum ana sauke itace, to in Allah ya da matarsa ta kusa ta haihu. Da ka ce, "Alhaji, wannan itacen fa?" Ce, "Ai sahura wakitar da ya kama a wannan watan muke tsammani ta dangana." Ka ji mugu, itace zai tanada mata. Mai jego da ake so a tanada mata abinci mai gina jiki. Mu Afirka kayan bala'i muke tanada mata. Ruwan zafi mai zafin bala'i, yaji mai zafin bala'i, kunun kanwa mai zafin bala'i, wata tsohuwa mai zafin bala'i. Ita sauƙi sai dai ta nema a wajen Allah, baiwar Allah. Kujerar da za ta zauna ba wai sai an kara a wuta ta haɗau zafi a ce to zauna da bas, tana ta mutsu mutsu ta rasa inda za ta sa kanta. Kanwa potassium ce, da kanwa za a yi kunu, sannan a kawo da kakken yaji a zuba kunun a gauraya, da zafinsa ga yaji an sa a ciki yana tiri, a ce kafa kai kwankwada kwankwaɗi. Yarinya tana sha, idon tana hawaye, wata zufa ta bala'i ta karyo mata. Tsohuwa tana kai kwankwada zaki ɗanya, sai ka ce wata waina. Wannan cin zali ne, wannan rashin adalci ne. Tun da asuba za a ɗora garwar ruwa, tsohuwa ana ruwan nan fa ya tafasa, tana ku bashi sai ya juyo sau uku. Kun sai idan bidiya ta samu gindin zama, har 'yan sunnoni da mustahabai ake mata. Wai ruwan ma sai ya juyo sau uku. Wankan ma sai a ce eh to kwana 40 ake yi, amma an so a ƙara kwana 3. Ka je wata magana ba sai ka ce a Buhari wai an so a zo a samu ɗanyen nim ana tsomawa a ruwa, ana mai ana tafkata. Yarinya tana ihu malam, ga zafin bugu, ga zafin ruwan zafi, ga ɗanyen ganye ya ɗebi zafi ya mammanne mata. Yarinya farasal haihuwa ɗaya sai an babbake ta, ta yi tabar tabar gaba ɗaya. Ita kuma tsohuwar dama tausayinki da sauƙi. Yarinya na ihu tana eh raguwar banza raguwar wofi, mu da muna ƙanana da tawul aka yi mana muka jure. Ke kin zo zamanin jahiliya an ci zalinki, yanzu ilimi ya zo sai ki ce sai kira ma kan wata dan ke ce baki da imani. Shi yasa ne ta ba masu jego shawara inda ake musu wannan wankan ruwan zafi, nace ki samu kofi ki tafi da shi. In ta zuba miki ruwan zafi kika ji zafi kika yi ƙara ta ce raguwa, ke ma cika kofin ki watsa mata. Kiga za ta yi waje da gudu ko ba za ta yi waje da gudu ba. Wankan ruwan zafin nan ba farilla ba ne, ba sunna ba ne, ba mustahabbi ba ne, ba qur'ani ya gan shi ba, babu a Buhari, babu a Muslim, ba a Muktasar, babu a Askari, babu a Risala, babu a Izziya, ba a Ashmawi, ba a Ahalari, ba Kawaidi, ba karanto shi aka yi ba. Wasu ne kawai suka kirda da ka. Kuma duk duniya ba masu yi sai baƙaƙe. Larabawa sun san ciwon kansu, ba su yi. Turawa ba su yi. 'Yan China ba su yi. Singapore ba su yi. Malaysia ba su yi. Indonesia ba su yi. Ko ina ba yi sai baƙi, baƙin ma na Afirka. To abin da mafi bani haushi, na Afirka ma musulmi, Inyamurai suna yi, Inyamurai ba su. Baƙin Afirka ma Hausa Fulani, Inyamurai ba sa yi, ko ba abin da ya same su. Ko mataka ta gama wanka, sai a samo ta yadda kurkurar Inyamura, in suke kokuwa ta kada ta. Domin amfanin shi. Abinci mai kyau aka ce ku sama mace in tana da ciki ta haihu. Tun tana da ciki ka kawo koda, ka kawo hanta, a kawo vegetable, a kawo croaker fish, a kawo cat fish, a kawo salmon fish, da cow leg, da cow tail, da omelette, da liver and kidney, da chips and plantain. Abin da aka ce a kawo kenan. Ta haihu, abinci mai kyau, a samu pounded yam da ɗanyen kifi, a haɗa mata girki na gaske. Duk inda ta ɓantaro ta yago wani kifi ta haɗa da shi. A samu gasassa kaza a dajaja alal faham, tana ci tana shan shayi. Shayin a haɗa ya kauri sosai, madara a overdose, Bournvita overdose, Milo overdose, a haɗa da pronto da gudi-gudi, duk a gauraya bata, ta sha ta danne. An ji ba a samo Miss Grill da shish kebab. Wallahi za ka yi mamaki, a kwana 3 za ta miƙe. In ta kwana 7 tana ɗiban wannan balance diet, to ranar na bakwai ɗin ku kai ta filin ball, in ta daki ƙwallo za ka ɗauka daga Chelsea aka kawo ta. Abinci aka ce a bata mai kyau. Maryam mahaifiyar Annabi Isa, lokacin da ta haihu, ai fanada min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Bayan wannan,
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
To me za ta yi?
كلي واشربي وقري عينا.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Ka ji abin da mai jego take nema: fakuli washrabi. Kai ka je ka ɗebo itatuwa ka ci a babbaka ta, ba kuli ba washrabi. Ka yi aiki da Ƙur'ani? Ana rama kula gaskiya? A ba kula gaskiya ba. Fakuli washrabi wa qarri aina. Abin da mai jego take buƙata kenan. A bata abu mai kyau ta ci, a bata mai kyau ta sha, in ji Allah, kuma a kwantar mata da hankali. Lahiya kalau, ba sai ta yi wankan da wankan ruwan zafin ba. Bai wuce a samu likita da hada mata da wasu 'yan multivitamin ta dada da su ba. Ku ji tsoron Allah, ku rinka kyautata wa matanku. Ku ji tsoron Allah. Na san restaurant a garin nan da mutum zai je shi kadai ya zauna ya ci 15,000, amma in ya ba matarsa naira 5,000, yana so 5,000 ɗin ta yi kwana 3. Kuma matarsa nan ba ita kadai ba ce, akwai 'ya'yansa guda uku, watakila har da uwar shi. Duk ya ba su 5,000 su yi manajin kansu kwana 3. Shi kuma ya je zama guda ɗaya ya share plate na naira 15,000. An yi adalci? Ta haihu an bata da yunwa, ɗan naman ƙaurin an kwashe, ragon sunan an ɗebe.
An kawo mata itatuwa wai ta tafasa ta rinka sha maganin jini. Ga maganin jini nan kun kwashe kun tafi da shi. Allah ka gafarta mana. To yanzu ga mata Annabi Adam ciki yayi nauyi. Allah ya ce a wannan lokacin da'awallaha rabbahuma, da Annabi Adam da matarsa Hawwa sai suka ci gaba da addu'a. Me suke cewa? La in ataitana salihan, ya Allah idan ka ba mu da lafiyayye, lanakunanna mina shakirin, za mu zama cikin masu godiya gare ka. La in ataitana salihan, in ka ba mu da na ƙwarai, kalmar salihan tana ɗaukar na ƙwarai, tana kuma ɗaukar lafiyayye mai cikakkiyar halitta. Lanakunanna mina shakirin, za mu zama cikin masu godiya ga Allah. Ashe da Allah ya ga dama, ran da matarka ta ɗauki ciki ranar za ta haihu. Amma saboda hikima sai baka notice wata 8, wata 9, ko wata nawa? 9. Me yasa aka baka notice wata 9 ko wani abu mai kama da haka? Ba don neman ragon suna ne kawai ba, ana so da kai da uwar a baku chance da za ku yi wa ɗan addu'a. Sanda ba cikin watakila ba za ku tuna ba, amma yanzu ga ciki tirtsi tirtsi, tana dafawa da ƙyar, tana tashi da ƙyar, dole za ka tuna kai da uwar ku dukufa roƙon Allah, Allah ka sauke ta lafiya, Allah ka ba mu ɗa lafiyayye mai cikakkiyar halitta. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu ɗa na ƙwarai mutumin kirki wanda zai amfani al'umma. Wannan addu'ar ita ake so da mijin da uban su ta yi. Haka Annabi Adam da Hawwa, ciki na farko da Hawwa ta ɗauka, addu'a suka ta yi, la in ataitana salihan lanakunanna minash shakirin. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Aha.
تعالى الله عما يشركون.
Sai ce mai
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Wato usulubin Qur'ani yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Yanzu za ku ga an ɗauko maganar akan Annabi Adam da wa da Hawwa. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha. Annabi Adam da wa Hawwa. Falamma tagashaha hamalat hamlan kafifan famarrat bi falamma asqalat da'awa Allah. Su biyu suka ta addu'a. To yanzu Annabi Adam matar ta haihu, ‘ya'ya sun girma sun yi aure, an yi ta ci gaba da haihuwa. Yanzu ‘yan Adam sun fara cika mai cika duniya. Sai shedan ya fara shigo da shirka cikin zuriyar Annabi Adam. Ba Annabi Adam ne da Hawwa suka yi shirkar ba, a da zuri'ar ta fara taruwa, a cikin zuri'ar sai aka fara samun shedan ya shigo da shirka. Sai Allah ya ce falamma atahuma salihan, yayin da Allah ya ba su ɗa lafiyayye mai cikakkiyar halitta, ja'ala lahu shuraka'a, sai suka sanya wa Allah abokin tarayya fi ma atahuma, a cikin abin da Allah ya ba su na haihuwa. Allah ya ce fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka amma yushrikuna, daga abin da suke haɗa shi da shi. Ya muka yi muka gane yanzu magana ta canza, ba Annabi Adam da Hawwa ake magana ba, don Annabi Adam da Hawwa ba za su haifi jariri sannan su yi wa Allah shirka a jaririn ba, ba za su yi ba. Amma a cikin zuri'arsu an samu waɗanda suke ko ba samu ba? An samu, yanzu ba akwai waɗanda suke yi. To ya muka yi muka gane an bar magana Annabi Adam da Allah ce fata'ala Allahu amma yushrikun, sai ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu an daina magana da tasniya, an daina magana akan mutum biyu, sai aka dawo ana magana akan mutane da yawa. Ayushrikuna, yanzu za su rinka yi wa Allah shirka da ma la yakhluqu shay'an, wanda ba zai bai iya halitta komai, wa hum yukhlaqun, alhali su ma abokan shirkan, abokan tarayyar halittar su aka yi. To sai muka gane yanzu ba magana Annabi Adam ake ba, ana maganar zuri'ar Annabi Adam ne. Domin Larabci yana da abu guda uku. Akwai abin da ake cewa mufrad, shine singular. Akwai abin da ake cewa jam'i, shine plural. To akwai abin da ake cewa musanna, da Hausa da Turanci ba sa da shi. Me ake cewa musanna? Shine mutane guda biyu. Mu jam'i daga biyu yake farawa. In mutum biyu ne sai mu ce sun zo.
In mutum ɗaya ne sai mu ce yayi me? Ya zo. In su biyu sun zo, in su 100 sun zo, in su miliyan sun zo. To ba haka ba ne. A larabci in ɗaya ne ya zo, in su biyu ne akwai yadda ake faɗa. Jam'i kuma ya fara daga uku, daga uku har zuwa miliyan, shi kuma akwai yadda ake faɗa. Shi ne za a sa wani alif da ake cewa aliful tasniya. In ɗaya ne ja'a, in su biyu ne sai a ce ja'a, in su da yawa ne daga uku zuwa sama sai a ce ja'u. Ba sani ba ko an gane. To a nan da annabi Adam da Hawwa ake magana a kansu, ba za a ce ayushrikuna ba, sai a ce ayushrikani, sai a nuna da mutum biyu ake magana, Adam da Hawwa, kamar yadda a can baya aka yi magana akan Adam da Hawwa, aka ce falamma asqalat da'awallaha, ba ce da'awullaha ba, da an ce da'awullaha jama'a da yawa ne, sai aka ce da'awa, su biyu da annabi Adam sai suka yi addu'a. Amma da aka zo inda aka yi a shirka, sai ba ce su biyu sun yi shirka ba, sai ka ce ayushrikuna, maimakon a ce ayushrikani. Yanzu za su ci gaba da yin shirka. Wannan shi ya gwada mana ba annabi Adam da Hawwa ne suka yi shirka ba. Suwa suka yi shirka? Zuri'arsu da aka haihu daga baya. Ba sani ba ko an gane karatu. In ba haka ba ne wani sa sai sha shayi ya ce ai annabawan ma ba ta bargazar da ba su yi ba, annabi Adam ma ai yayi wa Allah shirka a lokacin da matarsa ta haihu. Daga nan ne aka samu wani takare a jihar Kano, kawai ta bantarwa duk abin da ya bantaro bai gane kan karatun ba, kawai jibga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to wannan kuma ba zai yi ba, wannan hadisin ya zama ƙarya ne. Kawai ya tsaya gaba gadi ya ta rushe. An gane karatu? Shi karatu larabci dole sai ka tsaya ka fahimce shi. Sai aka samu wani hadisi mai rauni, hadisi ne da'if. Masu waccan fassarar da suka ce annabi Adam ne da Hawwa, sai suka ce a lokacin da annabi Adam matarsa ta haifi ɗa na farko, sai shaiɗan ya lallabo, sai ya ce musu ku sa wa ɗan suna Abdul Haris, bawan Haris, ba bawan Allah ba, Abdul Haris. Idan aka sa wa yaron Abdul Haris, an yi wa Allah shirka ko ba a Allah shirka ba? An yi wa Allah shirka. To ba su gane ba, sai suka yi da suka sa wa yaron, sai daga baya Allah ya zarge su kamin su dawo su gyara. Annabi Adam har abada ba zai yi wa Allah shirka ba, ba annabin da ya taɓa yi wa Allah shirka, babu shi. Hadisi ne da'if. Sai dai menene darasin da ke ciki? Sunaye da kuke saka wa 'ya'yanku, ku rinka sanin ma'anar sunan. Akwai wanda da matarsa ta haihu kawai zai ce akar makalla matata ta haihu, a ce alhamdulillah, dama jira nake akar makalla ta haihu, yanzu suna nake so a samu mu bakon suna wanda gaba ɗaya garkin nan babu mai irin shi. To za a baka sunan aljani wata ran kuwa. Bakon suna mai zaka da shi bakon suna? Ga Muhammadu, ga Ahmad, ga Ibrahim, ga Nuh, ga Adam, ga Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Aliyu, ga 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, ga sunayen da Allah yake so, Abdullahi ko Abdurrahman, kamar yadda ya zo a hadisi. In mace ce, ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sa mata ta sunan su bana. Ga mata na ƙwarai da suka gabata. Amma mutum ya je ta kirkire kirkiren suna, musamman ma mata, da nan aka yi ta shirme. Wani ma ya ce wai a Qur'ani ya ga sunan. Akwai wanda ya ji an ja aya wa sariqu wa sariqatu faqada wa aydihuma, ashe aya ta masa daɗi, inda ya haifi yarsa sai ya sa mata suna sariqatu, barauniya. Sai ya ce barauniya, ta ce na'am. Akwai wanda ya ji wani alarama ya ja aya aje waƙafi, wa shajaratal mal'unata fil qur'an, sai ya sa wa yarsa suna mal'unatu, tsinanniya. Ya cuce ta ko bai cuce ta ba? Kan ka sa wa ɗanka suna, ka tambaya meye ma'anar sunan. Suna mai ma'ana, domin suna yana bin ya. In ka sa wa ɗanka suna mahaukaci, to zai tashi fagal fagal haka. Ana so a sa wa yaro suna mai kyau. Suna yana ta'asiri akan mai sunan, yana ta'asiri. Annabi ya canja wa sahabbai da dama suna. Ina mataimakin shugaban makarantar a lokacin, wata babban makaranta ce da ni da Sheikh Usman Isa Taliyawa Gombe muka asasa makarantar.
Allah ka ƙara wa Sheikh Usman Isa Taliyawa lafiya, dattijo mai albarka. Kun san me yake faruwa? Ran nan sai aka kawo mana wata ɗaliba. Muka ce, ya sunanki? Ta ce Jahash. Jahash sunan ya mana daɗi. Malamai suka fara, kai, ina fi ani ma na sa Jahash. Can wani ya ce, to amma mu binciko me ma'anar sunan mana, ko larabci ne. Nan da aka fara nemo kamus na larabci, a duba wannan babu, can ana duba wani kamus na larabci, wani dictionary na larabci, kawai sai ga sunan Jahash. Kun san menene Jahash? Yar jaka wacce ta dan fara tasowa, yar matashiyar jaka haka, ita ce Jahash. To da mun yi gaugawa mun danna wa yarinya Jahash, an samu matsala ko ba samu matsala ba? Allah ka gafarta mana. Shine Allah ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Kuma babba musibar da ke faruwa kenan, yaro ya zauna a ciki wata 9, ku ga matsi na ciki da bala'i na ciki. Uwar za ta kwanta, za ta zauna, za ta miƙe, za ta yi ruku'u, za ta yi sujada, wata ran ma ta yi rubda ciki ba ta sani ba. Amma duk Allah ya tsare yaron ba abin da ya same shi. Sai yanzu an haihu yaron ya zo duniya, sai a je a samu wasu kwandaga kwandagan layoyi da wani goran ruwa goran ruwa, wai sai a daura wa yaron, wai maganin baki ne. Yanzu Allah da ya tsare shi a ciki yanzu ba zai iya tsare shi ba. Tun yanzu an fara mai da yaro na dan kwarya kwarya mushriki. Tun yana ƙarami an fara jera masa layu. Wa ya sa ka, wa ya aike ka? Kana so yaro ka Allah ya tsare shi ya kare shi? Ga addu'ar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tofa wa jikokinsa suna ƙanana, Alhassan da Hussein. In kuma kana da abin da ya fi na Annabi ka kawo mu gani. Me yake tofa musu? U'izukuma bi kalimatillahi tammat min kulli shaytanin wa hammat wa min kulli ainin lammat. Wannan ita ce addu'a da manzon Allah yake musu. Ka karanta sau uku ka tofa mashi. In namiji ne, u'izuka bi kalimatillahi tammat. In mace ce, u'izuki bi kalimatillahi tammat. In ma baka riƙe ba, kai riƙe a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa, tofa masa. Da bakin aljani, da mugun aljani, da wanda bakinsa ba linzami, da wanda bakinsa akwai guba, da wanda ya ci ɗari ba ɗaya, da burgu da yake ci har da gashi, da ba abin da suka iya da wannan yaron ya fi ƙarfin su, ba su iya mashi komi. Allah zai tsare shi. Ba shirka zaka je kai ba, ka yi abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da kai. In yaron ya fara magana, ku koya masa ya rinka yi uku da safe, uku da yamma. Allah zai tsare shi. In kishiya ta sa ki gaba, rinka karanta wannan addu'ar uku da safe, uku da yamma. Ko yar gidan sarkin aljanu ce za ku kara da ita, babu abin da za ta iya da ki. An gane karatu? Shine ayyushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Allah ya ce wala yastati'una lahum nasran. Waɗanda suke kira suke neman taimakon su, Allah ya ce ba su iya taimako a gare su, ba wani taimakon da za su iya musu. Shine wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Ba ma su taimake su ba, su kansu ba su iya taimakon kawunansu, ba su iya. Kai Allah ka raba mu da bautar wani Allah. Shirme ya kare wajen bautar wani Allah. Allah mun gode maka da ka kawo malaman sunna suka wayar da kan 'yan Najeriya. Da malaman sunna ba su zo sun yi da'awa ta sunna a Najeriya, an koya wa mutane tauhidi, an koya wa mutane sunna ba, wallahi da yanzu ba mu san wace irin shirka da kafirci da maguzanci aka nitse ba. Da Allah kare sai inda ake. Ƙasar nan fa saboda lalacewa an kai matsayin da mutum zai samu kuɗi ya kashe, wai sannan ya je samu malamin tsubu wai ba shi maganin rariyar hannu, wani ya samu kuɗi ba sa zama. Ba fa faɗi kuɗin suka yi ba, wani irin sakarci da wannan.
Ka samu kuɗin ka ka kashe, ka ɗinka babban riga, ka sai sabin takalma, kai wa amarya ɗinki, ka siyo doya manya-manya da shinkafa da busasshen kifi, aka sha gara a gida. Ko kuma ka zo kana cewa da ka samu kuɗin wai ba su zauna ba. To ban gane ba, ya za a yi su zauna ka kashe? Ku kalli yadda kwakwalwar ɗan adam take lalacewa in bai san addini ba. In ga jojo malamin tsubbe ya ce ba matsala, miƙo hannunka, kawai ya rubuta maka abusan kam ɗari ya ce to lashe. In ga lashe ya ce 10,000. Rariyar hannu ta ragu ko ta ƙaru tsakaninku da Allah? Wa ba da sakarci, duk wannan bai gane ba, duk wannan bai gane ba. Maganin rariyar hannu wajen kafintoci ake samuwa, suke yin asusu. Ka je a maka asusu ka rinka sawa, kaga za su tafi ko za su zauna. Bature ya gama magana, ya ce you can eat your cake and have it. Har rashin hankalin Bature ya gano wannan. Ba yadda za a yi ga cincin ɗinka a hannunka, to sai dai ka zaɓi ɗaya, ko dai ka ci gaba da riƙewa kar ka cinye, ko kuma ka yi me, ka cinye ya zama babu shi a hannunka. Amma babu yadda za a yi ka cinye kuma har yanzu gashi a hannunka. Bature ya ce ba zai yiwu ba. You can't eat your cake and have it. Ka samu kuɗinka ka kashe, kuma ka ce ba su zauna ba. Ya za su zauna bayan ka kashe su? Wallahi maluma a baya kawai kuna zaune sai bakon malami ya zo, wai wali ne. Yan fadanci ana ta auliya na Allah, wai bai cin abinci. Bai aka raba kalla, ban gane baka cin abinci ba. Kai da annabi wa fi? Alaramma, annabawa na cin abinci ko ba su ci? Wa qalu ma li hadha rasuli.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Yace wa ma arsalna
وما أرسلنا من قبلك من رسول.
Aminal mursalina.
وما أرسلنا من قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
A wannan ayar Allah ya ce kafirai suna cewa wannan wani irin annabi ne, ya ce shi annabi ne amma kuma yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. Kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cin abinci yana zuwa ina? Kasuwa. Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina, kamin kai ba mu turo wani annabi ba a tarihin annabawan duniya gaba ɗaya, illa innahum la ya'kuluna da'ama yamshuna fil aswaq. Face dukkan annabawan Allah suna cin abinci suna zuwa kasuwa. Sai kace kai wali ne baka cin abinci. Wa kake so ka yaudara? Sai an buɗe akwatinka kuma a samu kullin garin kwaki da dakakken ƙarago da ɗan busasshen kilishi. In ka shige ka kulle ƙofa ka ɗan murkusa ka ɗora ruwa ka fito kana muzure baka cin abinci saboda tsabar damfara. Na taɓa zuwa wani gari wa'azi shekaru da yawa da suka wuce, na samu irin wannan malamin ya je an kawo masa abinci iri-iri. Ya ce Allah sarki, ai mu auliya ba ma cin abinci, ba ma ci. Ba kwa cin abinci? Ce ƙwarai. Allah gafarta malam, ya kuke rayuwa? Ya ce a shekara nakan ci rogo sau ɗaya, shi ma wanda wuta bata taɓa ba, shi kenan sai baɗi. Wani ya ci rogo sau ɗaya a shekara sai baɗi. To ya za a yi gafarta malam, ga bayin Allah sun yi hidima. Ya ce to shi yana da karama guda ɗaya, in ya ci abinci to sauran duk wanda ya ci sauran ɗan aljanna ne. To kuma akwai mutanen kirki da yawa a garin, yana so a samu 'yan aljanna da yawa. Ba zai ci abincin ba, amma dai zai bi kowane kwano ya loma ɗaya, loma ɗaya tak zai, kwanan tuwon ya fi kwano 40. Aka fara Allahu akbar, ikon Allah, ikon Allah. Kawai ya fara zagayawa, kowane kwano ya shirga katuwar lema ya murkushe da wani yankan nama. Ana rama ko kai da wani taka ka har yanzu bata samu lasin ba, Ka share loma 40 ko ce da ya nama, za ka ƙoshi ko ba za ka ƙoshi ba? Wa amma kowa ɗauko abincin zai ce Allahu akbar, bai ci ba, loma ɗaya, loma ɗaya, ɗaya, ɗaya tak. Yo ɗaya tak a wannan kwanan kenan. To sauran kwanukan fa? Da haka aka mai da bayin Allah suka koma bautar bayin Allah yan uwansu. Duk wanda ka riƙe ba Allah ba, bai iya taimakonka a duniya, bai iya taimakonka a lahira. Ka bauta wa Allah shi kadai. An gane karatu? Ba mai iya baka arziki sai wa? Allah. Ba mai iya talauta ka sai wa? Allah. In ka kasuwa kana tafiya daidai, Allah ne, ba wani ba ne. In ta samu matsala, ko ma wajen wa? Allah. Kar malami ya dare ka ya ce to ai dama kuɗin ne ba ku tambaya balle a muku bayani. Ai makwabcinka yana biye da kai, biye ake da kai baka sani ba. Ah, to akwai wanda zai bi hanya ba samu ne ya biyo shi ba? In ban da kai mahaukaci. Ƙarshe kai kai baro. Suna nan marasa imani. In kai ka ci takarar gwamna, Allah ne ya baka. Kar wani malami ya ce shi ya maida ka, ƙarya yake maka. Da zai iya ɗansa zai sa. Ka zama ɗan majalisa, Allah, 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 Allah. Komai ka samu Allah ne. Duk wanda ya ce to ai mu dama duk wanda ya bi mu to zai gani, to wanda bai bi ku ma ya gani. Ko ba mai iya maka tofi ka mutu, duk ƙarya suke yi. Karo ne zai yana maka barazana, yana mu da kake gani duk wanda ya gita mana to sai dai mu daga wannan ba. Ya daga maka carbi yana ma barazana, ƙarya yake. Wallahi ba gaskiya ba ne, ba abin da zai yi maka. Allah kaɗai ke cutar da kai. Karo ne zai ce to shikenan da mu zaka ja zaka gani, shikenan ka rikice, na shiga bala'i tunda malam ya ce zan gani, to na san masifa da bala'i kan sai.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu abin da zai same ku sai abin da Allah ya rubuta muku. Duk abin da kaga ya same ka kan ka zo duniya Allah ya rubuta zai same ka. Allah shine majibincin lamarinka. Saboda ka in zaka dogara, ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah. Kar wani ya ce ma zaka gani ka rude, ƙarya yake yi. In ka rude kuma ƙara makaho da kai. Wai makaho za a masa barazana, aka ce da mu zaka ja to zaka gani. Ya ce alhamdulillah, ni da ma abin da nake nema kenan. A makaho me yake so? Ya gani. To za a masa barazana, zaka gani, ya ce alhamdulillah, an iso wurin. Sura nan ta ɗauko darasi akan tauhidi, amma kuma lokaci ya tafi. Ba ina nufin lokaci ne kawai ba. In Allah ya yarda, idan muka yi tafsiri gobe, tafsirin da za mu yi na jibi in Allah ya yarda shi ne tafsirin mu na ƙarshe a wannan shekara, ranar 26 ga wannan wata na Ramadan. In Allah ya amince, a wannan ranar za mu rufe wannan tafsiri. Kuma abin da yake da daɗi shine mun fara da tauhidi, kuma mun doshi ƙarshen surar, kuma a ƙarshen surar nan ma da tauhidi. Yau sura ta ɗan haska mana kenan, sai Allah ya kai mu gobe za a shiga cikin tauhidi. In baka san Allah ba za ka san waye Allah. In baka gane Allah ba za ka gane Allah. In Allah ya yarda ba mai ƙara ɓatar da kai, ba mai ƙara lalata ma aƙida ko tauhidi. Za ka gane wane ne Ubangijinka. Duk yadda wani ya zo zai dakuna ka da dogon karatu, kana da ƴar da za ka haska. Na ga muku shine bambanci tsakanin karantarwa 'yan izala da kowace karantarwa. Shine mai tauhidi, aƙida, ka gane Allah. Da ka gane Allah ba mai sake iya juya ka. Da ka gane Allah zaka zama baka tsoron kowa sai wa Allah, baka neman komi wajen kowa sai wa Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.